Yanzu kuma ga cikakkun labarin bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta ce tana asarar gangar mai akalla 400,000 kowace rana a sakamakon karuwar satan man da ake samu a yankin Niger Delta, wanda kuɗinsa ya zarce dala miliyan 4. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ne ya sanar da hakan bayan ya jagoranci ministocin tsaro da na mai da kuma hafsoshin tsaron ƙasar domin ziyarar yankin. Masanin harkar mai da iskar gas, Injiniya Kelani Muhammad, ya yi mana tsokaci a kai.
Kwangilan da aka ba Tompolo ya kare, har ba sake ba shi wannan aiki ba. Aka ce mai din daga 1.2 million barrels da ake hakowa, yana sa ido lokacin ya koma wajen 900 na ganga a kowane rana. Magana ne kamar abin da Fubara ya ce yanzu, shi gwamnan Rivers, ya kamata din inda duk pipeline ɗin nan ya bi, tunda akwai community community kuma akwai shugabanninsu, to ya kamata ne a ce in za a ba da wannan kwangila yanzu, shi Tompolo shi kaɗai kada ba shi. Mu kuma muna son sauƙi ne a ce an daina ta'addanci ga pipelines ɗin nan don a samu abubuwa su tafi yadda ya kamata, mu samu quota namu na OPEC. To saboda haka tafiya da shi NSA ya yi jiya da makarabansa da su ministoci na petrol da na gas da shi ma Alhaji Mele Kolo Kyari don a maganta wannan ta'addanci ne da ake yi a kan pipeline.
Masanin harkar mai da irkas wato iskar gas a Najeriya, Injiniya Kelani Muhammad. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ayyana cewa ba zai yiwu Najeriya ta ci gaba da amfani da kaso 90 na kuɗaɗen shigarta wajen biyan kuɗin ruwa kan basussukan da ake binta ba, duba da irin kalubalen da ƙasar ke fuskanta ta fannin ci gaba. Tinubu ya bayyana hakan ne a daidai lokacin da Majalisar Dattawar ƙasar ta ƙaddamar da wani shiri da zai taimaka wa gwamnati wajen samun ƙarin kuɗaɗen shiga da take buƙata wajen biyan basussukan da ake binta da sauran bukatu. Masanin tattalin arziki Sarki Imrana da Kina daga ƙasar Ghana ya yi mana tsokaci a ganawarsa da Michael Kuduson.
Ma'anan shi ne, misali kana samun 100,000 naira kowane wata. Kowane wata 100,000 naira, za ka biya bashi 90,000 naira. Wato 10,000 naira zai saura ka biya ma'aikata, ka ya za ka yi ka gina gobe saboda yaranka.
Tun da shugaban Najeriya ya yi wannan bayanin, wani mataki kake ganin ya kamata ya ɗauka?
Idan mun samu zama da su, za mu samu lissafi. Aka samu masana na tattalin arziki, za a iya samu restructuring wanda zai taimaka mana. Amma biya dai za a biya, amma an ya samu restructuring, wato sake lissafi wanda zai taimaka mana, inda misali za ya kawo misali wani nau'i cikin basussukan nan, kuɗin ruwa da muka biya yana da yawa, akan haka ainihin uwar kuɗin nan a rage mana, ko kuwa a sauran shekara 5 kubar mu yi shi shekara 4, ko da ke can muna biyan 100,000, yanzu muna so mu biya 90,000, da ya kamata ya doke mu shekara 5, amma muna son mu still mu saurar kan shekara 4.
Masanin tattalin arziki Sarki Imrana da Kina kenan daga ƙasar Ghana. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya amince da tayin ganawarsa da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden a gefen taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin yada labarai a Guri Ngalile ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar jim kaɗan bayan kammala ganawar shugaban na Najeriya da babbar jami'ar diplomasiyyar Amurka kan nahiyar Afirka, Molly Phee. Sanarwar ta ƙunshi yadda shugaba Tinubu ya jaddada cewa ya zama wajibi Najeriya ta yi zarra a ɓangaren kasuwanci da janyo masu zuba jari a ƙarƙashin mulkinsa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jaddada matsayarsa na cewa jakadan Faransa zai ci gaba da zama a Nijar duk da matsin lamba daga sojojin da suka yi juyin mulki. Shugaban, wanda ke jawabi yayin taron shekara-shekara da jakadun ƙasar karo na 29 yau a birnin Paris, ya ce za su ci gaba da goyawa Muhammad Bazoum baya a matsayinsa na halastaccen shugaban kasa. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
On doit être clair, cohérent.
Dole ne mu fito karara ba tare da kumbiya-kumbiya ba, in ba haka ba wa zai saurare mu? A wani babban birnin Afirka za mu iya cewa muna da manufar haɗin gwiwa da wani shugaba? Idan har za mu yi shiru ya fuskanci irin wannan kunci, ta wace hanya kuma za mu goyi bayansa? Don haka, ina ganin hanyar da muka ɗauka ita ce ta dace, kuma hakan ya dogara ne kan jajircewar shugaba Bazoum da jajircewar jami'an diplomasiyarmu da jakadunmu da sauran jami'an tsaronmu. Duk da wannan matsin lamba, Ba za mu ba da kai bori ya hau ba kan irin kalamai da masu juyin mulki ke amfani da shi na cewa Faransa ita ce yanzu ta zama makiyar Nijar. Shugabannin juyin mulki su ne matsalolin 'yan Nijar yanzu, sun jefa su cikin haɗari saboda sun yi watsi da yaƙi da ta'addanci, sun yi watsi da manufofi masu kyau ta fuskar tattalin arziki, wanda ya kai su rasa dukkanin tallafin kuɗaɗe da suke samu daga ƙasashen waje, wanda ke fitar da su daga talauci. Wannan ita ce gaskiyar maganar.
De sortir de la pauvreté. C'est ça la réalité.
Kaɗan daga cikin kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. Mataimakin shugaban ƙasar Ghana Mahamudu Bawumia ya lashe zagayen farko na zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa da zai tsaya wa jam'iyyar a babban zaɓen baɗi. Bayan ƙare wa'adin shugaba na Akufo-Addo a karo na biyu, mataimakinsa Bawumia shi ne ke kan gaba cikin masu nuna sha'awar tsayawa takarar shugabancin ƙasar. Bayanai sun ce mataimakin shugaban ya lashe zagayen farko na zaɓen da kaso 68 cikin 100, abin da ke nuna ya yi wa abokan karawarsa zarra kafin shiga zagaye na biyu a ranar 4 ga watan Nuwamba mai zuwa. Rufe hanyoyin shiga garin Timbuktu na ƙasar Mali da masu ikirarin jihadi suka yi na wato na tsawon makonni 2 ya sanya an samu ƙarancin abinci da kuma kai kayan agaji yankin, kamar yadda magajin garin ya bayyana. Al'amuran tsaro sun ƙara taɓarɓarewa a garin da ke da yawan mutane 35,000 tun a ranar 13 ga watan da muke ciki na Agusta, a lokacin da 'yan bindigar suka ƙara zafafa kai har-hare. Dangane da yadda wannan al'amari ke ƙara taɓarɓarewa, Dr. Yakubu Haruna Ja'i na Jami'ar Jihar Kaduna ya yi mana ƙarin haske a kai.
Kowa ya sani cewa sojojin Faransa na Majalisar Ɗinkin Duniya duk an kora su ƙasar Mali, sun cire su, sun ce su fita masu ƙasa, kuma za su tsare ƙasarsu da kansu. Ƙasan za ta fuskanci barazana, kowa ya sani tun a lokacin. Idan ka lura yanzu da Mali da Burkina Faso da Niger, duk matsalolinsu abu ɗaya ne dai. Ƙasashen yamma ana ta nuna musu ba a ƙaunarsa ƙasashensu, saboda haka su fita su ba su wuri. Kamar a Mali din yanzu ya kamata gwamnatin ta tsaya ta fahimci juna tsakaninta da waɗannan ƙungiyoyi na masu kishi Islama da ake cewa, dan da su ɗin da gwamnatin su haɗe su gane cewa ƙasar su ƙasar su ce, su haɗa kai dai su kalla cewa ina za su samu kansu mafita, domin idan ba a hankali ba zai tarwatsa ƙasan kuma zai shafi sauran ƙasashe maƙota kuma na yankin Afirka ta Yamma.
To, masanin ƙasa da ƙasa kenan Dr. Yakubu Haruna Ja'i na Jami'ar Jihar Kaduna a Najeriya. Firaministan Libya da ke samun goyon bayan ƙasashen duniya ya dakatar da babbar jami'ar diplomasiyarsa bayan da ta gana da takwaranta na Isra'ila, lamarin da ya haifar da zanga-zanga a ƙasar da ke adawa da manufofin Isra'ilan. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Libya mai arzikin man fetur da ta fada cikin rikici bayan mutuwar tsohon shugabanta Muammar Gaddafi ta rabu gida biyu tun shekarar 2014, inda ɓangaren gwamnatin Prime Minister Abdulhamid Dbeibah ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin Tripoli, yayin da ɗayan ɓangaren 'yan adawa ke mulki a gabashin ƙasar. A cikin daren Lahadi ne fusatattun matasa suka yi zanga-zanga a babban birnin Libya da sassan wasu biranen ƙasar, inda suka toshe hanyoyi tare da kone-konen tayoyi, ga kuma tutocin Falasɗinu a hannayensu. Sun gudanar da wannan zanga-zangar ce jim kaɗan da samun labarin cewa Najla Almangush ta gana da takwaranta na Isra'ila a birnin Rum a makon jiya. Yanzu haka an dakatar da Mangush, sannan za a kaddamar da bincike a kanta, kamar da yadda gwamnatin Dbeibah ta sanar bayan 'yan sa'o'i da sanarwar da ta fito daga ministan harkokin wajen Isra'ila Eli Cohen da ke cewa lallai ya yi ganawa mai armashi da Almangush. A wannan Litinin din ne hukumar tsaron cikin gidan Libya ta ce babu wanda ya baiwa Mangush izinin ficewa daga ƙasar da ke arewacin Afirka, bayan rahotannin da suka yi ta yawo a shafukan sada zumunta na cewa ta yi balaguro zuwa Turkiya a cikin dare a daidai lokacin da zanga-zangar ta tsananta.
Rundunar sojin ƙasar Amurka ta sanar da hallaka wasu mayaƙan Al-Shabab guda 13 a ƙasar Somaliya a wani ruwan wuta da ta yi musu a wato ta sama. Gwamnatin Somaliya ta cikin wata sanarwa da ta fitar ta bayyana cewa sojojin na Amurka sun samu wannan nasara ne da haɗin gwiwar sojojin ƙasar bayan wani barin wuta da suka yi wa mayaƙan, waɗanda suka tilastawa mambobin ƙungiyar na Al-Shabab da Al-Qaida barin tsakiyar ƙasar. Ƙarin bayanin sojin gwamnatin ya kuma ce yayin lugudan wutar a garin Kismayo da ke da nisan kilomita 28 daga yankin arewa maso yammacin babban birnin ƙasar, ya bar wasu mayaƙan da dama da munanan raunuka. Sai dai a wani harin ramuwar gayya da mayaƙan na Al-Shabab suka kai, sun kashe sojojin gwamnati da dama, yayin da wasu yanzu haka ke kwance a asibiti rai a hannun Allah. Dakarun sa kai na RSF a ƙasar Sudan sun bayyana cewa sun tsagaita wuta kuma suna buƙatar tattaunawa kan makomar ƙasar bayan share tsawon watanni ana musayar wuta tsakaninsu da rundunar sojin ƙasar. Usman na Ibrahim Tunau ya haɗa mana rahoto.
Wannan sanarwar tana zuwa ne bayan da ɓangarorin biyu suka shafe sama da makonni 20 suna gwabza yaƙi tsakaninsu, wanda ya tilasta miliyoyin jama'a tserewa daga gidajensu a manyan biranen ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da mummunan bala'i tare da bala'in ɓarkewar yunwa da rugujewar kiwon lafiya da lalata kayayyakin more rayuwa. Ana kuma zargin ƙungiyar ta RSF da mayakanta na sa kai da alaƙa da kisan ƙare dangi a yammacin Darfur. Ɓangarorin biyu dai na zargin juna da fara yaƙi a ranar 15 ga watan Afrilu kan batun haɗewar sojoji cikin runduna guda a wani ɓangare na miƙa waya ga mulkin dimokuraɗiyya. Ɓangarorin biyu sun jagoranci ƙasar tare tun bayan hamɓarar da shugaba Umar al-Bashir a shekara ta 2019 tare da korar 'yan siyasa farar hula daga gwamnati a wani juyin mulki a shekara ta 2021. A cikin sanarwar da aka fitar da yammacin jiya Lahadi, shugaban ƙungiyar ta RSF, General Muhammad Hamdan Dagalo, ya bayyana cewa yana son yin shawarwari da sojin ƙasar kan yadda za a tsagaita wuta na dindindin.
To a gaishe da Usman Ibrahim Tanau. Jira a jira kuma yanzu za mu je ga Ahmad Alhassan wanda shi kuma zai karanto mana sharhin jaridu.
To barka da aiki, Rukayya.
An gaishe ka, Malam Ahmadu.
To bari mu fara daga ƙasar Ghana. San wasu abubuwan da za su baki dariya su baki mamaki sai a Afirka. A ƙasar Ghana wani basaraken gargajiya mai suna Otumfuo Osei Tutu na biyu zai jagoranci gangamin tara dala miliyan 10 don gyara sassan asibitin koyarwa na Komfo Anokye da ke Kumasi. Tun lokacin da aka kafa asibitin a shekarar 1955 ba a yi wani babban gyara ba a wannan asibitin, wato gefen da ake kwantar da mara lafiya kenan, ba a yi wani gyaran kirki na a zo a gani ba. Saboda haka ne ya sha alwashin tara waɗannan makudan kuɗi ko kuma ya jagoranci tara makudan kuɗaɗen domin a aiwatar da wannan aiki.
Tunda gwamnati ta ƙi su bari su yi da kansu kenan.
To ai ina ga da muna haka da mun fi taimakawa kanmu.
Kwarai da gaske.
Jiran gwamnati sau da dama bai haifar mana da ɗa mai ido. Ana sa ran za a aiwatar da gyare-gyare ne wato a gini na A, B, C da kuma D a zamanin ko kuwa wai wato waɗannan sassa ne za a gyara domin a nan ne ake kwantar da marasa lafiya. Kuma zai yi wannan aiki ne ya zo daidai da bikin shekara 20 da ya yi yana kan karagar mulki wanda za a gudanar da shi nan gaba kaɗan. Sannan kuma shi wannan basaraki ya yi wannan alkawarin ne a ranar Alhamis da ta gabata a lokacin da babban jami'in asibitin ya kai masa ziyara da tawagarsa a fadan shi kenan. To yanzu kuwa bari mu je Amurka da jaridar New York Times wanda ta rubuta labarinta akan wannan farin fata da ya je ya buɗe wuta kan bagagen fata kenan a can Florida. Rundunar 'yan sandan jihar Florida ta tabbatar wa manema labarai cewa ɗan bindigan farar fata ya zo ne wato ƙofar shagon cinikayya cikin motarsa ya kuma buɗe wuta kan bagagen fata da ke cinikayya a shagon Mai Rahusa, inda a nan ne wato take mutane uku suka mutu kafin daga bisani shi ma ya kashe kansa. San dai harbe-harbe a Amurka kusan ba bakon abu bane, zaki ji rahotanni daban-daban. To majiyoyi sun tabbatar da cewa maharin wanda yake wato matashi ne dan kimanin shekaru 20, a wato shaidun gani da ido sun ji shi yana faɗin cewa ya zo ne don ya yi kisa, kuma kai tsaye ya tunkari inda baƙaƙe suke sanan ya banka musu ko ya buɗe musu wuta da bindiga har suka mutu. To a Najeriya kuma jaridar Daily Trust da ake wallafa ta a Najeriya ta ruwaito babban labari ne ko ta ruwaito labari ne akan mai bawa shugaban ƙasa shawara kan wato mai magana da yawun shugaban ƙasa kenan a Ajuri Ngelale ya ce shugaba Bola Tinubu a shirye yake kori duk wani minista saboda rashin iya aiki. In san ya ɗora alhaki akan shugaba Buhari ko tsohon shugaban Najeriya Buhari akan cewa
shine yayi sakaci har ministocinsa suke wasa da aikinsu ba.
Kwarai kuwa, saboda haka ya ce to fa yanzu shi Tinubu ya ce ba da wani aikin da bai dace ba ko aka same shi da wani To za a sallame shi cikin gaggawa.
ba zai ɗauki wannan laifi gida kenan. An gaishe ka, Ahmad Alhassan.
To ina godiya.
RFI.
Madalla, yanzu kuma labarin namu za su dora. A ƙarshen makon da ya gabata dai aka gudanar da bikin ranar Hausa ta duniya a sassan duniya gaba ɗaya, wanda ya mayar da hankali akan irin gudunmawar da harshen ke bayarwa da kuma yadda yake bunƙasa. Wata ƙungiya mai fafutukar raya adabin Hausa ta shirya irin wannan biki a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Sokoto, inda wakilinmu Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoto bayan halartarsa wajen bikin.
Sokoto birnin Shehu mai da ƙasar zuma, jihar Sokoto ta daban ce, al'ummar cikin ma na daban ne, gaskiyar mu sahihun ce, shi yasa ma ake mana kirari da na Shehu dan gaskiya aka yi ku.
Fauzi Abdullahi Jantuli kenan take wasa jihar Sokoto a babban taron bikin ranar Hausa da aka gudanar a nan jihar Sokoto. Sai kuma muhawara da aka gudanar tsakanin wasu ɗalibai mata. Farfesa Aliyu Muhammad Bunza na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto na cikin muhimman baƙi. Ya kuma bayyana halaye da ɗabi'un Hausawa da suka haɗa da gudun abin faɗa da kuma ragwanci. A kasidarsa mai taken Tafiya da Waiwaya, inda yake tsakuri a wasu daga cikin waƙoƙin mawaƙan jiya.
Ai da na zaƙi ya tuba da sata, gambu ya zo yi mai waƙa ce ya iske ya tuba, ya ce ina tambayan kashin don kunya ka aje ta ko don ka tsira kiyama ka aje ta? Ya ce ko don iko ka aje ta? In don iko ka aje ta ba ka zama sarkin musulmi. Ya ce in don kunya ka aje ta, ya ce ka gama kunya tun daɗewa tun sanda aka na yaro matashi. Don kowa suruki na yi ya ije min shi tare da yunwa an kare shi a nan shi kuwa kai ka kaina. Ina ra'ayi surki ya ce ka da yunwa an ɗaure ka, me za ka ce ma duniya?
A wurin kwamishinan watsa labarai na jihar Sokoto, Alhaji Sambo Bello Dan Chadi, bikin ranar Hausa ta duniya na da matuƙar muhimmancin gaske, sai dai ya buƙaci a yi ƙoƙarin amfani da harshen uwa a hukumance.
Idan zai yiwu a ce ɗiyan Hausawa za su koyi ilimin kimiyya da harshen Hausa, ina gaya ma za ka yi mamaki irin ci gaban da za ka gani.
Farfesa Aliyu Muhammad Bunza ya ce ƙalubale ne ga Hausawan wannan zamani su tabbatar da wuta bata mutu a hannunsu ba.
Saboda babu al'ummar da ta sake al'adar ta ci gaba. Duk Turawa da Larabawa da Asiyawa al'adu suka ci gaba. Don haka matuƙar ba mu riƙe al'adunmu ba mu ci gaba.
Sai dai a ta bakin Faruku Umar na hukumar kafafen watsa labarai ta jihar Sokoto, bikin ranar Hausa ya wuce fito da karin maganganu a yanar gizo kawai.
Na yi sun shekaran jiya ga a kafafen yada labarai in ga mutane suna sawo riguna irin su tsamiya, irin su aska, ka gane, irin kayan bahaushe suna hitowa da su, amma sai ka kada magana da yana aiki, kuma kada magana ma ba mai ma'ana ba.
Dr. Mansur Isa Buhari shine babban mai shirya taron a ƙarƙashin wata ƙungiya.
Abubuwa da aka gani na gyara a wannan shiri na farko za mu ɗauke su, kuma za mu ƙara komawa mu zauna idan za a ƙara shiryawa, za mu ƙara faɗaɗa neman shawarwari.
Yaya Usman ɗalibi ne mai karatu a ƙasar Rasha, ya ce taron ya amfanar da shi.
Mun ga yadda suke raya al'adunsu a ƙasar Rasha da Germany da Faransa sauransu. Za ga rana irin tasu sukan kamba mata, sukan girma mata. To nan yankinmu na Hausa yanzu ne mutanenmu suka taso da wanga abubuwan, kaga yana tunatar da mu al'adunmu.
Sai na ga bakinka da goro, ko da al'ada ce?
Eh to, ne duk shigo ne dan uwa ce min to yau rana Hausa ga goro.
Wannan dai shine karin farko da wata ƙungiya ta gudanar da irin wannan taro a nan jihar Sokoto. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To daga nan ma muna ta dukkanin Hausawa na faɗin duniya murnar zagayo wannan rana. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ƙasar ta tafka asarar kimanin dala miliyan 4 a kowace rana sakamakon yadda wasu tsageru ke satar gangunan ɗanyen man fetur 400,000 kullum a yankin Neja Delta. Lamarin da ta ce na ƙara ta'azzara matsin tattalin arzikin ƙasar. A ƙarshen mako ne dai wata babbar tawagar kusoshin gwamnatin wato na ƙasar kenan ƙarƙashin jagorancin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan lamarin tsaro Nuhu Ribadu ta ziyarci yankin na Neja Delta tare da yin nazari kan yadda za a magance satar ɗanyen man. Akan haka ne Abdulrahman Gambo Ahmad ya tattauna da Alhaji Muktar Hussein, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Kwanaki can an samu Tompolo, wai shi ne binciko aka duba wasu tsofaffin pipes na da ake satan mai tun shekaru aru aru. Wannan abin ya fara ba wai sabon abu ba ne, abu ne da dadde. Wai sai a ce wai dan ta'adda ne zai dinga gadin a pipes na mai na Najeriya gaba ɗaya, wanda an riga an wuce wannan lokaci. Yanzu duniya ana amfani da technology ne wajen gadin irin wannan pipes din da wasu abubuwa. So mu ina ganin maybe tunda gwamnati ta shigo yanzu, ita ma tana so ta taka nata rawan ganin ne, shi yasa aka tura.
Shi National Security Advisor, wato Malam Nuhu Ribadu, suka je suka binciko wannan al'amari. Gaskiya al'amarin ya kazanta. A kiyasce Najeriya tana asaran wajen fiye da dala biliyan 30 duk shekara na wannan man da ake sata a yankin Niger Delta.
Ka yi magana cewa Najeriya takan yi asarar kuɗin da ya kai fiye da biliyan 30. To kamar ya hakan yake yin ta'anniti ga tattalin arzikin ƙasa?
A tsaya za ka duba nawa ne budget ɗin Najeriya gaba ɗaya. Inda a ce waɗannan kuɗaɗen da ake sace mana mai za mu samu duka waɗannan kuɗaɗen, ana gani da za mu yi maganin matsalolinmu da dama. Ko da a ce za a ɗauki kuɗin a sa harkar ilimi ne, ko harkar kasuwanci, ko harkar kiwon lafiya da sauransu, ai za mu samu ci gaba matuƙa. Amma kuɗin nan sacewa ake yi. Abin ma da zai baka haushi shine wai wasu lokutan idan sojojin ruwa suka kama jiragen ruwan da suka zo suka saci man wai sai ga an banka wa jirgin ruwan wuta. Wannan ina ilimi a cikin wannan al'amari? A ce kun kama man da aka sata ko kuma sai ku ƙone. Ni na taɓa ganin an irin wannan a duniya. Dama na farko sakacin su ne, kuma bincike ya nuna ma da haɗin bakin jami'an tsaro da manya-manyan jami'an gwamnati ake wannan sata. Ba tun yanzu ake wannan sata ba, da ɗan abu ne da ya kai wajen kusan shekara 30 ana yi.
Wannan tafka asara da Najeriya ke yi sakamakon satar ɗanyen man fetur, hakan na da nasaba da halin da al'umma ke ciki na wahalhalu, kayayyaki sun yi tsada a kasuwanni duka?
Kwarai da gaske, don a ce fiye da naira biliyan 30 ai ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ko yanzu Amerika da ya zama ita ce economy din da ta fi girma a duniya, aka ce tana hasarar naira dala biliyan 30 kai duk shekara, ai ba ƙaramin abu ba ne. So mu Najeriya da ya zamanto mutane ne suke tunanin cewa Najeriya tana da arziki. Magana gaskiya, muna da arziki a ƙasa, amma a zahiri ba mu da arziki. Najeriya talaka ƙasa ce, maganar gaskiya. Kuma saboda sakaci ne na gwamnati, a ce jami'an tsaro da manya-manyan jami'an gwamnati ba sa iya yin komai, kowane lokaci sai dai a dinga sace mana abubuwan da ya kamata a ce an wa mutane amfani da shi an samu ci gaba. A wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske.
A mahangar ku ta masana tattalin arziki, ya za a iya magance wannan matsalar?
Na farko gaskiya abin da ya kamata a yi, ka gani a duniyance a yanzu a zamanance ana amfani da wasu na'urori ne da suke gadin waɗannan pipes na mai. Kuma jami'an tsaron mu ya kamata a ce a yin garan bawul a wannan fannin ma, saboda su ne suke sa ido akan wannan, most especially jami'an tsaro, sojojin ruwa kenan, su ne suke sa ido akan security na ruwa gaba ɗaya. Ya kamata a ce gwamnati ta yi garan bawul a nan, a samu sojoji masu hazaƙa wanda za su yi wannan aiki, sai kuma manya-manyan jami'an gwamnatin da aka san suna da hannu a ciki. A wannan abin a rubuce yake, Tompolo ya yi bayani, kowa kowa ya sani. To gwamnati ta ɗauki wannan bayanin da Tompolo ya yi da ya amfani da shi, ya kira sunan mutane, to sai gwamnati ta san me ya kamata ta yi a kai. In ba haka ba za mu ci gaba da asarar ma fiye da abin da muke yi a baya.
To Alhaji Muktar Hussein, mun gode da lokaci da ka ba mu muka tattauna da kai.
Yau ni ma.